Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Kwamar da Aminu Sa'idu, wanda aka fi sani da Mina. Ni ne jami'in hulɗa da jama'a na Majalisar Matasan Najeriya ta ƙasa, reshen jihar Kano.
A yammacin yau Alhamis mun samu sanarwar da take yawo a kafafen sada zumunta na cewar wannan majalisa reshen jihar Kano ta dakatar da shugabanta na tsawon watanni 6. Me ya janyo wannan dakatarwar?
Shugaban majalisar zartarwa tare da shugabanni a matakin jihar Kano mutum 17. Mun tattauna muhimman batutuwa, musamman matsalolin da suke damun majalisar matasa. An zaɓe mu kuma watannin mu 7 a ofis, amma har zuwa yau ba mu da wani abin nunawa da za mu ce mun taɓa amfana wa wani matashi a jihar Kano da tallafin karatu ko da takarda ta shirin kama aiki, wato ofa, ko kuma da wani abu da ya shafi tallafin, ko kuma da wani abu da ya shafi tallafi na kasuwanci, wato empowerment. Wannan dalilin ya sa muka zauna muka duba matsalolin mu cewa ina fuskantar matsaloli daga shugabanci, ma'ana daga ciyaman. Dukkanin shugabannin mu sun yadda akwai zarge-zarge na kuɗaɗe da ciyaman baya kiran taro ya yi bayani. Sannan akwai wasu 'yan kalilan a cikin council waɗanda yake kira yake tattauna da su, wanda ba su mutum shida ko bakwai ba, wanda doka ba haka ta ce ba, sai a kira zaman majalisar da zartarwa gaba ɗaya. Bisa waɗannan dalilai muka yanke hukuncin dakatar da ciyaman na rashin taɓuka komai, saboda akwai haƙƙi na matasan jihar Kano sama da mutum miliyan 10 a kanmu, akwai haƙƙi na sauran al'ummar jihar Kano waɗanda ba matasa ba. Ba mu iya taɓuka wasu komai ba. Muna ganin wannan abun kunya ne a gare mu. Muka dakatar da shugabanmu domin mu yi bincike kan abubuwan da suka faru kuma mu ɗauki mataki na gaba.
Amma a wasu rahotanni da suke fita, kamar mutane na bayyana cewar wannan dakatarwar ta biyo kamar alaƙa da wasu 'yan jam'iyyar adawa da yake shine makasudin da yasa aka dakatar da shi. Yaya za ku
A cikin takarda da muka rubuta officially, wadda insha Allah rabi za mu sake ta a yau ɗin nan, takarda ta petition da kuma korafe-korafe, tana magana ne akan ciyaman ya yi al'amura da suka shafi zirga-zirgar kuɗaɗe ba tare da ya tara executives zaɓaɓɓu na wannan majalisa ya yi musu bayani cewa naira kaza ya shigo akawun ɗin majalisa, an fitar da wannan kuɗi, an yi wani abu da ya shafi abu kaza da abu kaza ba. Wannan rashin bayanai, transparency and accountability, da rashin kirawo executive meeting, da rashin kiran exco gaba ɗayan zai yi shawara, da kuma rashin tabuka wani abin arziki, su ne a rubuce a jikin wannan takarda wanda kowa zai gani bisa hujja, ba wai jita-jita ba.
Na'am, batu dai yanzu da kake kamar tabbatarwa babu wancan alaka cewa yana alaka da 'yan jam'iyyar adawa ne yasa aka dakatar.
A doka ta constitution na ƙasa ta ba da hanyoyin da za ka bi ka dakatar da ciyama ko wani exco da ke cikin majalisar matasa. Mun bi wannan doka, mun rubuta kuma dalilanmu na wannan dakatarwa guda bakwai. A cikin wayannan dalilai guda bakwai babu wata magana da aka yi akan wata jam'iyya mai mulki ko kuma ta adawa. Ba wayannan ne dalilan ba, kuma kowa zai gani in mun sa takarda.